Ka zama ɗan Gandujiya, ka narke, haka za mu ganka, haka duk jama'a za su ganka, kamar inda muke ganin Ganduje.
Jiya Ganduje nan ya zauna, ni ne a nan, kuma yana ce min shugaban jam'iyya, jagora na jam'iyya.
Ganduje shi ya ɗaga hannu.
Wannan gwamna, idan Allah ya yarda, zai sake cin zaɓensa.
Wannan ɗaga hannun nasa da mu a gurinmu ya faɗi zaɓe. Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da 2019 ya ɗaga hannunsa. Da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da ya ɗaga 2020.
Zantawar madugun Kwankwasiya kenan da gidan jaridar BBC Hausa game da takaddamar da ta ɓarke a jihar Kano na komawar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf gida gida jam'iyyar APC, wanda ɓangaren madugun ya ce na ci gaba da bayyana mamakinsa game da faruwar wannan lamari, da ma dai wasu ƙarin bayani game da matakan da suka ɗauka bayan faruwar hakan da ma shirye-shiryen da suke yi a zaɓe mai zuwa. Ga dai cikakken tattaunawar da ta gudana tsakanin Madina Ɗahiru Mai Shanu da madugun Kwankwasiyar.
Yanzu in kun ji irin arzikin abubuwan da gwamnatin tarayya za ta shigo da shi Kano, wallahi tallahi sai kun zuba ruwa a ƙasa kun sha kun yi addu'a. Ku a yanzu akwai jirgin ƙasa mai yawo cikin gari. Yanzu an yadda za an kawo mana saboda wannan abin tiriliyan 1, naira tiriliyan 1, biliyan sau dubu ko? Yanzu za a zo Kano a sa mana harshashi, za a yi mana shi. Yanzu duk wasu tituna da suka haɗa jihohinmu da wani ne da na wani ne, yanzu an dawo za a yi mana su. Su abubuwa da yawa ba wai a son zuciyar siyasa ba ne, a'a, a me ka kawo wa mutanenka. Kuma muna goda Allah, mun yi abin da ya kamata, ma za mu ci gaba da riƙe mutuncinku da dukkan abin da ya kamata. Kullum wanda ya shigo gwamnati kujera ya sani da yawa sun zo sun hau wannan kujera. Da ba Ganduje ne yake zama a nan ba, ko ba mai girma Amin Kwankwaso ke zama ba, ko ba Malam Ibrahim Shekarau ne ke zama ba, ko ba waye ya fara zama wannan gurin? Ai Audu Bako ne ya gina. Yana ina Audu Bako? Duk gidan nan shi ya gina, shi ya fara zama a nan. Yana ina? Ina Wasi? Ina Wabuka Data wane? Ina Kwantagora? General Idris gwamna yana nan ba lafiya, shi Allah ya ba shi ma a tsoron. Jiya Ganduje nan ya zauna, ni ne a nan. Kuma yana ce min shugaban jam'iyya, jagora na jam'iyya. Yau gwamnan da ya rasa kujera a 2019 ya bar wa Allah, ya ce Allah kai kai ɗauko ni kuma kai kai haka, Allah na karɓa, Allah kai mun zaɓi. Yau shine a wannan kujera, shine a wannan jam'iyya jagora na ɗaya, shine jam'iyyar take hannunsa. Shin abin alfahari ne ko ba? Kuma duk an zo an yi mubaya, an yadda an yi wa juna nasiha, a zo Kano ta ɗaya, siyasa ta biyu, Kano ta ɗaya, siyasa ta biyu. To muna fata iyayenmu malamai da iyayenmu sarakuna da dukkan al'umma za a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya kare wannan jiha tamu, Allah ya ƙaro mana albarka, ‘ya'yanmu da jikokinmu da suke hidimta addini, Allah ya musu albarka, Allah ya sake inganta addinin Musulunci a wannan jiha. Sauran al'umma, Allah ya sa albarka akan dukkan abin da muka yi. Kuma muna tabbatar muku za mu ci gaba da yin abin da ya kamata har zuwa lokacin da, ko kuma mu ce wa'adin da Allah ya mana. A yanzu dai mun yi rantsuwa da Ƙur'ani, In yau na faɗi na mutu, ba wanda zai bi ni. Ko akwai? In na je gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, me zan amsa? An danƙa min amana, na ɗau Ƙur'ani ne rantsuwa ko? To me zan cewa Allah? Duk ɗan adam ajizi ne. Kowa yana kurakurai. Kuma muna addu'a Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wanda muka yi da sani da wanda muke yi ba mu sani ba. Amma ba shakka dole ne, haƙƙi ne a kaina zuwa wannan wa'adi 2027 da Allah ya yi, in yi abin da ya kamata kuma kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Abin da zai biyo baya wannan na Allah ne, kuma mu mun bar masa zaɓi. Na gode, assalamu alaikum.
Abinda ya faru a Kano, musamman akan harkar siyasarmu, abu ne wanda yake na rashin jin daɗi, abu ne wanda yake na takaici, wanda tunda aka fara wannan dambarwa, da yawa mutane ina da labarin gani suke ma wani tsari ne da ni da shi ko da ni da su. Da yawa mutane ba su yarda maganar gaskiya ba ne. To ni kaina, ni ma sau da yawa ba na yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka suke. Wani lokacin da yawa sai in farka daga bacci, sai in tunanin ina ma abin duka mafarki ne. Amma dai gashi abubuwa har sun kawo yanzu. Jiya ina da labarin ya fita daga cikin jam'iyyar mu ta NNPP ya koma jam'iyyar APC. Kuma saboda ba su kan tare musu hanya, shine ma ya sa na taho na Lagos. Kuma in Allah ya yarda daga nan zan koma. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na takaici, musamman irin alaƙarmu da shi sama da shekara 40.
Za ka iya gaya min menene babban abin da ya fi baka takaici game da komawar Gwamna Abba jam'iyyar APC?
Babban abin takaicin ma shine banda barinmu a ce ya koma Gandujiya. Ni kaina na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru? Waye i laifi? Ni ne na laifi? Jam'iyya ce ta laifi? 'Yan jam'iyya ne suka yi laifi? Wani abubuwa na kasa samun amsa.
Wato kuma baka san menene ya janyo hakan ba kenan?
Ban sani ba, saboda duk abubuwan da ni ya faɗa mun da wanda ya faɗa wasu suka faɗa mun duka ba su wuce abin da ike na tafiya tare zai faru a gyara ba.
Ka faɗi yadda kuke da kusanci da shi, ka ce kun yi kusan shekara 40 tare da shi. Gashi kuma Gwamna Abba yana auren 'yarka. Shin wannan abin da ya faru zai ɓata zumuncin da ke tsakaninku?
To, ba zan ce zai ɓata ba ko ba zai ɓata ba, tunda dai abubuwan kamar farko-farkon su muke gani. Ba mu san yadda abubuwan za su kasance ba. Amma mu daga ɓangaren mu za mu ci gaba da yin dukkanin abubuwan da ya kamata na samun zaman lafiya da shi ɗin.
Ka ce kana ganin ba zai ɓata zumuncin da ke tsakaninku ba, sai gashi an ji kana faɗan cewa ka ayyana wata rana a matsayin ranar butulci ta duniya. Shin da Gwamna Abba kake?
Ita wannan ba ni ne na ayyana ba. Sun shiga cikin jaridu, amma abin da na ce shine na goyi baya. Kuma abin da ya sa na goyi baya saboda 'yan baya. Saboda ya kamata duk abubuwan da aka yi ya kasance yana cikin tsari na sani na mutane. Wani in ya sani ba zai yi wani abu ba. Wannan ma su ma watakila inda wani abin da yake na rashin jin daɗi ko na jin daɗi duk za su gani. Amma na san abu ne wanda yake ya ɓata mutane rai, kuma da yawa muna ta ƙoƙarin mu kwantar da hankalinsu, musamman su 'yan Kwankwasiyya wanda suke cikin wannan tafiya tamu.
Gwamna Abba ya bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya bar jam'iyyar NNPP shine ana yawan samun rikice-rikicen cikin jam'iyya. Shin hakan na nufin cewa a matsayinka na jagora baka yi nasarar kashe waɗannan matsalolin ba?
A'a, mu a cikinmu ai babu wata rigima, saboda akwai kyakkyawan shugabanci. Ina jin magana da yake shine kamar jam'iyyar mu tana da matsala, ina jin wannan yake sanya magana. Kuma wannan jam'iyyar mu lafiyar ta kalau.
Amma jam'iyyar ku kwanan baya ta rabe biyu ai.
20 da ai ba wata jam'iyya da babu wasu wa'anda suke da ƙorafi, babu ita. Jam'iyyar mu lafiyar ta kalau.
Me yasa a matsayinka na shugaban jam'iyyar baka ka kasa magance waɗannan matsalolin kenan? Hakan na nufin ka gaza kenan?
Ba magana gaza, komai lafiyar mu kalau. Amma idan da wani dalili na wani da yake siyasa ce fa. Wani daga nan a Lagos sai tafi je ce ihu ya ce shi bai yarda da wani ba ko bai yarda da wani ba. Ina tabbatar miki a sani na babu wata jam'iyya da tafi NNPP zaman lafiya da kwanciyar hankali. In kuma da shi ki bari su yi wannan convention, congresses da convention. Ai shi ne zaki ga rigima. To kuma ina rigima take, waye yake
To ai wasu sai su ce ka ce ina rigima take, gashi shugaban jam'iyya da kuma gwamnan jam'iyya sun zo sun rabe ana tsakiyar tafiya. Ai ƙarshen rigima kenan ko?
A'a, to ai Ai wannan ke ma yanzu kina cikin mu kika je kika ce kin bari. Ai wannan ba ta kawo rigima ba. Yanzu ina rigima take? Wanda yake ciki ya fita. Kuma dama ita shiga siyasa kamar sa kai ne. In ka ce ka fita, ai wannan bata sa kawo rigima a ciki ba. In ka ce ka zauna, wannan bata kawo rigima a ciki ba. Saboda haka kowa yana da dama ya shigo, yana da dama ya fita.
Wannan abin da ya faru zai shafi soyayyar da 'yan Kano suke yi wa Kwankwasiya?
Ai tausaya mana ake yi. Ai da wani abu wanda ake gagarumi wanda aka ga mun yi laifi, ba ma su ne gwamnatin za su yi magana ba. Ai mutanen ne za su ce guri kaza ba a kyauta ba ko guri ba a kyauta ba. Amma ba na jin suna da wani dalili ƙwaya ɗaya mai ƙwari wanda za su ce gashi. Kuma lokaci zai nuna ai. Inda shi za su kawo, wanda za mu shiru mu shiru, wanda za a ba su amsa a ba su.
Waɗanda wasu daga cikin waɗanda suka bi Gwamna Abba sun ce su sun bar jam'iyyar NNPP amma ba su bar Kwankwasiya ba, wato za su ci gaba da sanya jar hula. Shin za ka amince da hakan?
Ba magana ce ta amincewa ba. Magana ce an riga an gina haske, an gina duhu a Kano. Idan mutum yana haske ya koma duhu ya ce shi haske ne, ai ba sa haɗuwa. Irin aƙidanmu daban take, tsarinmu daban yake, kuma shi ya sa mutane wasu suke son mu, wasu ba sa son mu. In za ka je kai Kwankwasiya, waye ce ka fitar daga Kwankwasiya? Ka tsaya kai Kwankwasiya ma a inda take. Saboda haka duk wanda ya tafi, ko ka sa jar hula ko ka tafi kaza, ka zama ɗan Gandujiya, ka narke, haka za mu ganka, haka duk jama'a za su ganka. Kamar inda muke ganin Ganduje. Ko musamman yanda na ga an nuna min a takarda, Ganduje shi ya ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannun nasa da mu a gurinmu ya faɗi zaɓe. Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da 2019 ya ɗaga hannunsa. Da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da ya ɗaga 2026.
Kana cewa kenan zaɓe mai zuwa Abba zai faɗi kenan?
Ai dai wannan tsarin ne jama'a Kano ba sa so. Ni na sani tunda dai mun ci a cikin rashin ƙarfi ko da ƙwaya ɗaya. Da yawa za ki ji mutane suna koma gurinsu. Ba matsala, ni ma na ce su je su yi signing saboda hakkinmu ne a kai. A wannan aikin da mu muka yi aiki, muna da hakki. Ba za ka ce a'a ka bar shi a je a ba 'yan Gandujiya wa'anda muka sha yaƙi da su dare da rana, aka yi rigima, muka shiga haɗari, aka ɗaura wasu, aka kashe wasu, aka ƙona dukiya. Ka ce su ne kuma yanzu shine ma babban rashin adalci. Babu adalci akan a ɗauki aikin da kika yi na alheri, fanshanki da garatutinki, rana tsaka sai a ɗauka, ba ma a je a ba wasu akan hanya wanda baki sani ba, a je a ba abokan hamayya da maƙiya. Wannan rashin adalci ne na ƙarshe.
Game da wannan zancen da kake yi, dama dai Gwamna Abba ya ce ya koma jam'iyyar APC ne saboda kamar ana ganin gwamnatin tarayya ta fi baiwa jihohin APC gata. Shin a lokacin da kake gwamna hakan ya faru, gaskiya ne?
Sannan nake gwamna, ba zan iya tuna wani abu da aka ware waɗansu kuɗi ko da naira 1 ne da aka kawo min cewar dan ni ina jam'iyyar PDP ko na APC, ban taɓa gani ba. Ba taɓa yi ba. Amma ko yanzu da ake yi, Yanzu na tabbatar miki cewa in suka shiga can, banda rabon fulotai ba yara, banda rabon kuɗaɗe, banda rabon kaza, haka za a zo a yi ta domin abin da su wa'annan suke so kenan.
Amma tun ɗazu kana ta cewa Gandujiya, Kwankwasiya. Shin dan Gwamna Abba ya koma APC, hakan na nufin kenan ya koma Gandujiya?
Full, full, cikakke, 100%. Wanda ya zo wajenmu in ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ko ya shekara 40 muna tare da shi, a zuciyarsa sai ya bari. Wanda yake can kuma, ko ya yi shekarar gwamna shi Gandujan ya fi shekarun Ganduje a gun, duk inda ake saya da gurin. Haka tsari aka in bai yi ba, inda kika san suna kurkuku haka za su rinka ji.
Wato kana ganin kaman nan gaba Gwamna Abba zai dawo da kafarsa?
To, wannan ba sa abin da ke faɗa ba, amma dai dan Allah ya ba da yawan rai aka yi nisa, in ma bai dawo ba zai da na sani.
Kana ganin a lokacin da kuke tare da Gwamna Abba ka ba shi dama ya sakata, ya wala, ya yi aikin shi a matsayin shi na gwamna? Don wasu suna ganin kamar ka tsaya mishi baka ba shi dama.
Ni ba na so mu shiga nan, ki bari sai ya faɗa tukuna. Ni ba zan je in ce an yi kaza ba. Kamar yadda na saba cewa, rashin haƙuri shi ya kawo mai aka shuka ana. Wannan tambaya ce za a zo kanta. In sun yi wata magana sun ce ga takura da aka yi musu, sai a ba su amsa.
To yanzu ina makomar Sanata Kwankwaso? Wasu na ganin bayan faruwar wannan abin kamar siyasar ka ta zo ƙarshe.
Haka ne mutane suke zato. Ai mu wannan ƙalubalen shine ƙarfin gwiwa. Ba mu shirya ba, ba mu so ba, ba mu taɓa tunani ba irin wannan cin amana, mu taɓa zatonta ba. Ko da wani zai tunanin daga Abuja ko daga wani guri zai ce zai karɓa. Kano dai in Allah ya yarda mu tana nan a wajenmu. Najeriya ma in Allah da muna nan muna aikin da ya kamata mu samu wata mafita wacce za mu saita ta, mu zo mu haɗu a kawo gyara a Najeriya.